To gaskiya wancan magana ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Pi ɗinka don yana cikin wallet ɗinka ka cire shi, ba abin da zai sa rufe ma wallet. Wancan dama sun yi barazana ne saboda mutane kar su yi wasa da shi, a ɗauki al'amarin da muhimmanci. Amma duk da haka al'ummar mu na arewacin Najeriya ba su ɗauki Pi da muhimmanci ba, aka dinga wasa da shi, aka dinga wankacalar da shi. Bayan yanzu an riga an cinye shi, yasa yanzu ido ya fur ake ganin kamar har yanzu ana na cikin wannan system ne. To ba gaskiya ba ne. Shi yasa ma suka yi a gefe biyu komai ɗinsu categories by categories. Idan kuka kula za ku ga akwai wanda aka kulle shi, su suka ba su suka kulle, ko ka ba ko ka kulle ko baka kulle ba, za su kulle ma. Sannan kuma suka baka ko da ka kulle shi shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3, kai har ma shekara 4. Sannan kuma suke iya sake tura mutum available. In an tura maka balance ɗinka available, bai za ka yi da shi? Duk lokacin da aka ce abinka available ne, ya kamata mu dinga gane kalmar turanci ko mu dinga gane ina muka dosa. Duk lokacin da aka ce abu available ne, ya zama mallakan ka, kana da control da shi. In ka ga dama ka zubar da shi, in ka ga dama ka bar shi, wannan ganin daman ka ne. So to wa'anda kuma an tura musu available din ba su suka cire ba, an scam din su ne, kuma su core team din su san ana scam mutane, to su ma za a rufe account din su kenan. So in an baka shi available, ana maka faɗa ne, ana maka barazana saboda kada ka yi wasa da shi. Ana so ka ɗauke shi da muhimmanci, ka ɗauke shi da daraja. Mu kuma ba haka muke ba. Al'umma arewacin Najeriya muna ta wauta, muna ta yin abin da ba ga dama, sannan daga baya mu zo muna ta cece kuce. So yadda su core team suka so mu karfafe Pi kuma mu tafiyar da shi a farashi mai kyau, farashi mai ƙarfi tun a farko har ya yi nisa ya tashi. Kwata-kwata ba mutanen Afirka ba ma ba da support akan Pi, akan GCV, ba ma bayarwa, ba wani contribution da muke bayarwa. Muna dai jira ne kawai ya tabbata ya zama babban kuɗi, kawai a zo a ci banza. Wannan shine yawanci abubuwan da ke faruwa da maganan Pi da maganan arewacin Najeriya, kuma hakan ba daidai ba ne. Amma daga cikin Afirka din, wasu manyan a ƙasar nan da kuma wasu ƙasashen ƙetare suna sayan shi kamar yadda kuke sayarwa, kuma ana tafiya a yi cinikayya da shi a can. Wannan duk wanda ya gaya ma, duk wanda zai gaya ma ba haka ba, ka ce mai ƙarya ne. Ni kaina nan da nake magana da kai, ni na san akwai yadda Pi yake da daraja sosai a ƙasashen waje, wanda kuma ina amfani da shi. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda zai gaya ma cewa Pi bai da daraja a wasu ƙasashe a waje, ƙarya ne, yana faɗi ma ne kawai da son zuciya. Mun kwana biyu muna amfani da Pi a daraja mai ƙarfi a waje. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan akwai wasu maganganu da aka dinga cece kuce a kai. A dama na yi shiru ne in bari zuwa irin kamar wannan gaba sai in magana a kai, akan maganar Pi da ke cikin exchanger da wanda ke cikin wallet. Kusan kullum wannan topic din ake, kullum ana ta cece kuce a kansa. To al'umma arewacin Najeriya, shin menene ma ya kawo wayannan cece kucen? Sorry fa al'umma, ina voice kuma call yana ta shigowa waya na, yana hana ni yin voice. To shin maganan exchanger ɗin nan da ake Pi na exchanger da na wallet ake ta wannan cece kuce, shin me ya kawo wannan cece kuce din? Wannan cece kuce da ake ta kan yi fa, ba ya Pi core team ne suka kawo wannan cece kuce din ba. Wannan gaskiyar magana mutanen arewacin Najeriya ne, su ne suke ta kawo wannan cece kucen, su suke ta wannan babatun, mu muke ta kan yi da kanmu. Wayannan labaran a ina muka samu? Daga wani source, daga wani tushe? Abu na farko, ita Pi ita ta yi wa exchanger KYC. Duk wata exchanger da kaga Pi a ciki, sai da ta tantance ta kafin ta bari ake ɗora Pi a ciki. Idan ba da danta mai zai kai Pi ciki? Kuma abin da su core team suka expecting shine idan Pi ya tafi wannan wurin zai yi daraja, mutanen mu za su ɗauki Pi ɗin da daraja, su ci gaba da sai da shi da daraja. Kawai kowa sai ci gaba da sai da shi 6,000, 5,000, dala kaza, dala kaza. Aka dawo da shi ma 2,500, a 1,000 da wani abu. Kaga wannan kuma wannan mu ne muka yi haka, shi yasa suka dumping wannan magana a gefe. Amma yadda su suka ɗauka da farko akan cewa komai zai tafi daidai ne a exchanger, za a tafi da abubuwa da ke tafiya, mu muka lalata harkokin kasuwar exchanger da kanmu. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ba komai yasa ka lalata ba, yunwa. So a mun lalata, kuma daga baya mun zo mun sake sa wani cece ku ce. Ah, ku tsaya kuna ta bacci, akwai wanda suke diba Pi din a exchange ai, kuma ana fita waje da shi, ana kasuwanci da shi. That is the truth. Wani abun bana so in dinga gaya muku, amma kuna so na dinga fitan muku da shi ina faɗa. Suke ɗaukan Pi din su tsaya daga exchange a sai da shi, a fita da shi. Idan a misali idan su Pi core team Ba su yadda da cewa akai Pi exchanger ba. Babu yadda za a yi Pi da exchanger a yi har gobe akwai wasu exchange da Pi bata je ba. Me yasa Pi bata je ba? Saboda Pi core team ba su yi wa wannan exchangeojin KYB ba, ba su tantance su ba, su yarda da su ba. Tunda sun yarda da su, sun tantance su, suka ba dama kai, kuma suka baka dama ka kai, kuma su suka baka available ka iya cirewa. Kuma gaskiya magana, abin da yake kara wa Pi ecosystem ƙarfi shine wannan transaction din P2P da sauransu, da a kai nan a tura mu wannan, a tura mu wannan. Wannan abin yana kara ma ecosystem ƙarfi, yana boosting ecosystem. Amma matsalar da aka samu a arewacin Najeriya abu ɗaya ne, ko in ce a Afirka, mutanen mu ba su ɗauki Pi da daraja ba, ba su kuma ɗauke shi ga yadda za su yi kasuwa da shi ba. Har yanzu ba karɓe shi ba. Kowa dai ya sa zuciyarsa ne akan yana jira kawai a yi masa kuɗi a can, babban kuɗi, ya ci gaba da mu'amala da shi. That is the truth. Ba wani gaskiya da ya wuce wannan. Har yanzu ba mu koyi mu'amala ya za mu yi mu ci gaba da kasuwanci da Pi ba. Ni yanzu, ni Alhaji Kabiru, ni Malam Kabiru, ni ina da abubuwan kasuwanci wurare da yawa da duk abin da zaka siya a wurina zaka siya shi da Pi, zan saida maka. To amma mu yadda cewa Pi ɗin nan yana da kima da daraja, ba mu yadda ba. Muna jiran kawai ya zama a ƙarshe fa ina ganin kamar akwai wani abin da zai zo ya faru a Afirka akan Pi, amma ina nan ina ta kan bincike, saboda akwai wasu Turawa da wasu daga cikin core team da muke magana da su. Ina son samu wasu cikakkun bayani, wasu gamsassu, kafin na zo na yi bayani a kai ne muku cikakkun bayani a kai. Wannan shine dalili. Amma yana da kyau mu tsaya shiru, mu natsu, mu gane me muke yi. Shin wannan cece kucin mu ne fa muke ta kan sakawa kanmu, ba Pi core team ne suke sakawa ba. Kuma ya kamata mu cire wannan mentality a tsakaninmu. Ya kamata mu tsaya mu yi abubuwan da ya kamata ne mu nema wa kanmu mafita. Kuma insha Allah a cikin wannan gida na Pi Money Update, in Allah ya yarda, za mu ci gaba da yin abin da ya kamata mu yi, kuma za mu ganar da mutane, za mu nuna musu hanya mafifi wanda ya fi kyau in Allah ya yarda. So wannan shine abin da ya sa na shigo, na excuse na shigo a cikin wannan dare, ya zo yi muku ƙarin bayani wannan dare ta Laraba, yi muku ƙarin bayani don ku fahimta kuma ku san abin da kuke. Amma ku riƙe kayanku, ku riƙe abin da ke hannunku. Pi fa zai tafi. Pi fa ba ƙaramin abu ba ne, Sidra ba ƙaramin abu ba ne, ku riƙe shi gim. An riga an gama project nan kamar yadda nake ta gaya muku, kuma kullum kuna ganin canji. An riga an gama wannan project din gaba ɗaya, kawai tsare-tsare, shirye-shirye ake yi. Kuma akwai wani abin da zan shigo daga bayan Allah da zai muku magana akai akan bankuna in Allah ya yarda. So wannan shine kawai gaskiyar magana guda ɗaya. Ku riƙe Pi ɗinku, ku riƙe Sidran ku, ku yi mining. Idan ka samu Pi daga wallet P2P, ka saya. Amma fa ya kamata mu gyara kuɗin Pi da kanmu, mu gane Pi zai iya saya maka komai. Ita Pi fa abu ne wanda zaka sai komai da shi, a sayar ma da komai. Ita fa ba wai tana kana ku fa yanzu yawanci jira kuke kawai shine ku sai da shi. Shi ba an ɗauke sa ne, an yi sa ne, an gina shi ne akan a yi cinikayya ne da shi. To amma mutanen mu sun ɗauko wani tsari wanda yana gani kamar cross border transaction zai ba su wahala. Amma in Allah ya yarda, a cikin wannan gida na Pi Money Update za mu zo mu yi abin da ya kamata yadda mutane za su gane. So mu riƙe Pi da daraja, mu riƙe Sidra da daraja, a kuma yi mining yadda ya kamata, a kuma sai XRP a aji. Ko yaushe ina wannan magana ku ringa ganewa. So Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah rufa mana asiri. Kamar yadda dai nake faɗa ko yaushe, zan sake faɗa, zan aje muku number saboda wayanda za su sake shigowa su registration su shigo Pi Money Update. Ga number kamar haka: 080 63 16 14 33. Zan sake faɗi: 080 63 16 14 33, ko kuma 070 18 90 10 25, 070 18 90 10 25. Kar ka kira ni in ka san ba matsala ne da ya kai matsala ba. In ka san ba matsala kake da shi ba, ko kuma matsala irin ta rayuwa da na jarabta, ko kuma jinya da sauransu, ko kuma matsala na aure zai lalace, ko kuma wasu abu dai muhimmi, ko gefen kasuwanci da sauransu. In ba wayannan matsalolin ba ne, ka kira ni. Kar wani ikira ne ya sake shigo mun da bukatu na kuɗi, a bari da Allah, a bari, saboda wani in ya da yawa in sun shigo da bukatu na kuɗi, in ba a yi musu ba, daga baya abun kuma kamar yana fusatar da su ne.
Kuma ya kamata ku dinga ganewa ba ku kadai bane. Hakuri yana, hakurin ku yana gazawa. Wannan kuma shine halayyar mu na mutanen arewacin Najeriya. So na faɗa ma, kar ma ka shigo min da bukatu na kuɗi. Ni in naga ya kamata in yi ma, kawai zan yi ma. Wannan shine gaskiyar magana. Amma wasu lalurai, kamar irin abubuwa da na faɗa, yanayin rayuwa da kuma matsala na email, in wanda zan iya yi ne zan yi, in wanda ba zan iya yi ba ne ba zan yi ba kawai. That is the point. Kuma maganan ma yanzu ma ya ɗauki kuɗi na yi ma wani aikin email da shi, na ma daina gaskiya, domin an kai ni bango. Na daina. Duk wanda zai yi da kuɗinsa. Ban ki ba cewa zan yi, zan sa a yi maka, amma ni ba zan sake sa kuɗi na a yi ma mutum ba. Wannan shine gaskiyar magana, saboda abin naga kamar mutanen mu ba su ɗauki al'amarin su da daraja ba. Su kansu ba su ma fahimci wa su kansu al'ummar mu ba su ɗaukan kansu da muhimmanci, kuma balantana su ɗau wani abin da muhimmanci. So wannan shine kawai gaskiyar magana guda ɗaya. Allah ya wuce mana gaba, Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. A riƙe Pi, a riƙe Sidra, a riƙe XRP, a kuma kiyaye, kuma mu ji tsoron Allah, mu tabbatar da duk wani abin da za mu yi, mu so juna, mu daina cece kuce a tsakaninmu, mu daina zage-zagen juna, mu daina aibata juna, kuma a daina hasada da kyashi da juna. Irin wannan ce wasu cece kucen idan na tsaya ina saurara, wallahi kunya sai in dinga kama ni, sai in ce ire-iren irin wayannan jawaban daga ina ake samu su? So ya kamata mu sa abin da muke, mu tsaya mu yi abu irin na wayewa. Kada ku manta fa, duk wani abin da kuke tattaunawa kai muke taunawa da yaren Hausa, wanda ba sa jin yaren Hausa, wato masu jajayen kunne, ana fasara musu shi suna ji, kuma suna amfani ne da daidan abin da muke faɗa shine daidan kwakwalen mu, kuma suna manipulating kwakwalen mu. To ya kamata a ce mu kiyaye. So ina kamar zan dakata daga nan. Kamar da na faɗa tun a farko, suna na Alhaji Kabiru, ko kace Malam Kabiru. So wannan voice yau guda ɗaya kawai zan yi.